Jibrila ko? Allah madaukin sarki yake cewa qul, ka gaya musu kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man kana aduwwan li Jibrila, duk wanda ya zama maƙiyin mala'ika Jibril, fa innahu nazzalahu ala qalbika, to mala'ika Jibrilu shine ya saukar da Alqur'ani zuwa ga zuciyarka, ma'ana yayi Allah ta'ala yayi masa wahayi ya zo maka da Alqur'ani, kuma bi idhnillahi, da izinin Allah, musaddiqan lima bayna yadayhi, Alqur'ani yana gaskata abin da ya gabace shi na Taura da Injila, an gane ko? Wa hudan wa bushra lil mu'minin, Alqur'ani shiriya ne, Alqur'ani bushara ne ga mu'minai. Al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya kawo sababin saukar wannan aya, sababin nuzul na wannan aya, cewa Yahudawa sun zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya kai Muhammadu, domin su ba su yarda Rasulullahi ba ne ai, muna da tambayoyi guda huɗu da za mu yi maka, idan ka ba mu amsa to za mu yi imani da kai, za mu bi ka, mun san cewa tabbas wato kai annabi ne, ɗan aike ne daga Allah madaukakin sarki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kun tabbata kun yi ma Allah alkawali idan har na ba ku amsoshin tambayoyin nan daidai wa daida za ku yi imani da ni a matsayin manzo, za ku bi ni? Suka ce tabbas mun yadda. Sai suka ce tambayoyinmu su ne kamar haka. Tambaya ta farko, wani abinci ne Isra'ilu, an gane ko? Wani abinci ne Isra'ilu ya haramta ma kansa? Tambaya ta biyu, menene dalilin da yasa idan aka samu kusanci tsakanin mata da miji sai a haifi ɗa namiji ko a haifi ya mace? Me yasa? Me yasa? Tambaya ta uku, ba mu labari dangane da wannan annabin, ma'ana ba mu labari dangane da kai, yaya yanayin baccinka yake idan kana bacci, ya yanayin condition ɗinka yake yayin bacci? Tambaya ta huɗu, ka gaya mana waye masoyinka, waye abokinka, amininka daga cikin mala'iku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina haɗa ku da Allah, kun yi alkawali idan na ba ku amsoshin tambayoyin nan za ku yi imani da ni? Suka ce me zai hana? Ya ce to ina yi maku magiya da Allah, ko kun san cewa Annabi Yaqub, domin shine Isra'il, kullu ta'ami kana hillan libani Isra'ila illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Mala'ika Annabi Yaqub kenan, shine Isra'il, amma sai Allah ya kira shi da Isra'il a cikin wannan aya din. Inda za ka gane siyakin, ai kaga sai aka ce dukkanin nau'ukan abinci, kullu ta'ami kana hillan li bani Isra'il, ya kasance halal ga zurriyar Annabi Yaqub, su ne Banu Isra'il, wannan gidaje guda 12, an gane ko? Eh, to shine Allah ta'ala sai yake gaya mana dukkanin abinci halal ne ga Banu Isra'il, sai fa abin da Annabi Yaqub ya haramta ma kansa tun kafin a saukar da mai Attaura. To me ya faru? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ko kun san cewa Isra'ilu shine Annabi Yaqub, dukkanin nau'ukan abinci halal ne a gare shi, kuma abin da ya fi so daga cikin nau'ukan abinci shine naman raƙumi. Annabi Yaqub ya fi son naman raƙumi, shine favorite food ɗinsa ko? Ma'ana shine abincin da ya fi so cikin nau'ukan abin da ake ci. Sannan cikin abin da ake sha, madara ta raƙumi shine abin da Annabi Yaqub ya fi so. Famarida maradan shadidan, sai Annabi Yaqub ya wata irin rashin lafiya mai tsanani, sai ya yi ma Allah alwashi, ya yi bakance cewa ya Allah, idan ka bani lafiya zan haramta ma kaina mafi daɗin abinci a wajena. Sai Allah ta'ala ya bashi lafiya. Daga nan sai banin ɗin kansa daga cin naman raƙumi.
Da shan me? Madarar raƙumi. Sai Yahuda suka ce Allahumma mashhad, suka ce na'am, tabbas wannan amsa ta yi daidai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma mashhad, to ya Allah ka zama shaida. Tambaya ta biyu, dalili da ke sa a haifi ɗa namiji ko a haifi ya mace. Ya ce ko kun san cewa a cikin Attaura da Allah ta'ala ya saukar wa Annabi Musa akwai bayanin cewa yayin da aka samu kusanta tsakanin mata da miji, idan ya kasance ƙwayoyin sinadarin halittar ɗa namiji shi ya fi yawa sama da na ‘ya mace, sai a samu wato ɗa namiji a bisa izinin Allah. Ko kuma sai da ya fara musu describing, ya ce masu ko kun san cewa sinadarin halittar ɗan adam na namiji yana da kauri, an gane ko? Kuma fari ne, amma sinadarin halittar ɗan adam na ‘ya mace yana da fatsi-fatsi sannan kuma baya da kauri. To idan aka samu kusanci tsakanin namiji da mace, idan sinadarin halittar ɗan adam na namiji shi ya fi yawa ya rinjayi na ‘ya mace, sai a haifi ɗa namiji a bisa izinin Allah. Idan kuma na ‘ya mace ne ya riga zuwa kuma ya fi yawa ya rinjayi na ɗa namiji, sai a haifi ‘ya mace a bisa izinin Allah. Suka ce tabbas haka ne, wannan ma ansar ta yi daidai, ita ma sai aka mata good. Tambaya ta uku, ni idan ina barci to idanuna ne suke barci amma zuciyata ba ta barci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce kuma ba ni kaɗai ba, haka dukkanin annabawa suke. Al'anbiya'u tanamu a'yunuhum wala tanamu qulubuhum. Annabawa baki ɗayansu idanunsu ne zaka ga suna barci, amma zukatansu ba su barci. Shi yasa ai da Annabi Ibrahim ya mafarki yana yanka ɗansa Annabi Ismail, kuma ya zo zai zartar da abin da ya gani cikin me? Cikin mafarki, saboda zuciyarsa ba ta barci. Amma kai yanzu akar makallahu sai kai mafarkin cewa gashi ka ba Malam Husaini motar ka ko shagon ka, ka raba shi biyu ka ba shi rabi. Ya idan safiya ta waye za ka zo ka kawo Malam Husaini motar ka? Za ka raba dukiyarka ka ba Malam Husaini rabi? Zai yiwu? To kaji ma Malam Husaini ya ce wai shi zai bi mutum da kanshi. Ai ko ba zan ga ma na yi mafarkin ba ba. Ko ba haka ba, ba sai a ki gaya mashi an yi mafarkin ba? Saboda mu tanamu qulubuna wa ayununa. Yace to haka annabawa gaba da suke. Suka ce eh, wannan ma amsar ta yi daidai. Manzo Allah ya ce Allahumma mashhad. To ya Allah ka shaida. Sai suka ce to the last but not the least, ba gyaran gyaran ba ta yi mai. Suka ce tambayar nan ta ƙarshe, to a nan ne za mu raba jiha da kai ko kuma mu yi maja da kai, ko dai mu haɗu ko mu rabu. Tambayar ita ce waye amininka daga cikin mala'iku? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril. Sai suka ce ayya, ka faɗi, ai mu mala'ika Jibrilu maƙiyinmu ne. Suka ce da dai ka faɗi wani mala'ikan ba shi ba, to da mun haɗe, amma nan kan mun yi baran-baran, domin mu mala'ika Jibrilu suka faɗa fa su Yahudawa a bakinsu can suka ce maƙiyinsu ne. Me dalili? Ai Allah yana jagorantar mala'iku a zo da azaba. To me laifin mala'ika Jibrilu? Ba umarni Allah ya bashi ba? Amma shi mala'ika Mika'il, kaga arziki, shi minister of menene? Source of resource, menene natural resource ko menene ake ta minister of finance, yawa, minister of finance. An gane ko? Kaga shi magana ce ta bai an gane. Amma shi ko wannan ga abin da yake zuwa da shi.
Da haka sai suka ce ba za su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da suka faɗi wannan magana, sai Allah ya saukar da wannan aya wadda take cikin littafin mu ko: Qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idhnillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Wannan athari zaka same shi a cikin tafsirin al-Imam Ibn Kathir da irin tafsirin al-Imam al-Baghawi, irin sa al-Imam al-Qurtubi da sauran manyan littafai na tafsiri. Dan haka malam yake cewa, wato faman ada wahidan minhum, duk wanda ya ki ɗaya daga cikin mala'iku, faqad ada Allah wa jami'al mala'ika, to kamar yayi adawa da Allah ne da dukkanin mala'iku, kulluhum, dukkansu. Amma tawalli ba'd al-mala'ikati wa mu'adata ko wa mu'adatu ba'din akhara, malam ya ce amma mutum yaji yana son wasu daga cikin mala'iku yana adawa da wasu, fahiya khurafatun la yastasighuha illa mithlu hadha al-fikr al-yahudi al-munharif. To wannan wato ƙirarren zance ne, khurafa ce, an gane ko? Wato labari ne mara tushe, zuƙi ta mallace, an gane ko? Tunani ne wanda bai kamata a ce wani ya yi irin wannan tunani ba in ba tunani da ya kasance na Yahudawa ba wanda ya kauce ma daidai, an gane ko? Wa hadhihi maqulatun allati hakaha alquran anil yahud. Wannan ita ce maganar da Allah ta'ala ya hakaito a cikin Alkur'ani dangane da Yahudawa. Inna ma hiya udhurun wahin allalu bihi adama imanihim. Malam ya ce dalilin da suka bayar na hana ko wanda ya hana su imani ko ya hana su su ji suna son mala'ika Jibril, wato wannan dalili ne wanda yake mara tushe, uzuri ne mara ƙarfi. Domin faza'amu, sun riya cewa anna Jibrila aduwuhum, cewa mala'ika Jibril maƙiyinsu ne, li'annahu ya'ti bil harbi wad-dammar, yana zuwa da yaƙi. Allah yakan turo shi a yi mai a yaƙi wasu al'umma, a rugurguza su. Walau kana alladhi ya'ti rasula sallallahu alaihi wa sallam, da a ce mala'ikan da ke zo wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam Mika'ilu, da a ce Mika'il ne, lataba'uhu, to da sun bi manzan Allah. To kaga wannan ba hujja bace ai, domin ai shi kan shi mala'ika Mika'il din to ba za su so shi ba, tunda Allah ya wanke mala'iku generally, la ya'suna Allah ba amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. Da haka mala'iku suna biyayya ne, tsantsar biyayya ga Allah madaukakin sarki. Kenan ko da mala'ika Mika'il ne Allah ta'ala ya bashi wani umarni, to zai zartar da umarnin yadda Allah ya bashi. Shi ko mala'ika Jibril ba laifinsa ba ne, an gane ko? Shi wa ma'alar rasuli illa albalagul mubin. Malin yake cewa wa raji'in nususa alwaridata fi sababi nuzuli hadhihi al-aya. Malin ya ce in dai kana so to ka koma ka bibiyi nassoshi wa'anda suka tuzgo, wa'anda suka zo dangane da sababin saukar wannan aya, fi tafsiri bin Kathirin, a cikin tafsir na al-Imam al-Hafiz Ibn Kathir wa gairihi, da kuma waninsa. Insha Allah ta'ala a nan ya kamata mu dasa aya. Abinda muka fada daidai Allah ta'ala ya ba mu ladarsa, wanda muka kuskure Ubangiji ta'ala ya gafarta mana. Lokaci na gaba za mu tashi al-mala'ikatu wal kuffar wal fusaq. To zaka ji yadda kuma alaƙar mala'iku take da kafirai, alaƙar mala'iku da fasikai. Allah ta'ala ka gafarta mana, ka sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.